Mun fara magana da tunatarwa ga kawunanmu akan ɗaukaka littafin Allah da neman ilimin shi da ba shi lokaci, akan cewa wannan haka shine rabo na ɗan adam a cikin wannan rayuwa. Duba da mafi yawan mutane sun bar neman sani abin da ya shahi Alkur'ani, ba su neman ƙarin sanin Alkur'ani, ba su ƙoƙarin neman hardace ayoyi na Alkur'ani, sannan kuma ba sa halartar ma wurare wanda ake karatun Kur'ani. Farkon abin da Allah ya fara ɗaukaka annabi da shi, wannan littafin Allah. Shi yasa suke cewa awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ar-ru'ya salihah, wa kana la yara ru'yatan illa ja'at mithlu falaq subh, wa hubbiba ilayhi al-khala, wa kana yakhlu fi ghar Hira hatta ja'ahu Jibril alayhi salam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da aka fara daga cikin albishir na annabcin shi, mafalki. Annabi za a yi mafalkin abu kuma abin nan ya tabbata. Daga baya manzo Allah sai ya fara nisantar da kanshi da mutane, anna mutane yawan haɗuwa da su inda ba alheri ba ne suke cikin shi, to zai zamanto ga wanda yake haɗuwa da su sharri. Barantana cikin wannan zamani namu, mafi yawan wuraren zama da wuraren hira baya fita da abu biyu zuwa uku: imma a ƙirƙiro ma wani ƙarya, imma a yi ma wani hasada, imma a shiga kallon mata. Fadodi ba su rabuwa da wannan abubuwa. Wannan abubuwa duka guda uku sharri ne ga rayuwar musulmi. Za Allah sai yake nisantar mutane, baya haɗuwa da mutane, sai ya keɓance kanshi a cikin wani wuri wanda ake ce ma ghar Hira, wani dutse ne, kogi ne, annabi sai ya shige can. Wa ya takhannasu fi, manzo Allah sai ya riƙa yin bauta, yana bautawa Allah, har sai da Jibril ya zo alayhi salam, ya iske annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa'akhazani. Manzo Allah da Jibril ya zo, sai Jibril ya kama annabi. Da ya kama annabi kuma ya matse annabi, sannan ya saki annabi, sai ya ce mishi iqra. Manzo Allah ya ce ma annabi iqra, ikaratu, ikaratu. Sai ya ce ma ana biqari, ni ba mai karatu ba ne. Kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Allah haka yake ce ma annabi, haka muka maka wahayi daga al'amarinmu, shine alqur'ani. Kai da annabi, ma kunta tadri mal kitab, annabi baka iya rubutu ba, ko rubutu bai iya ba. Aka ce mutum bai iya rubutu ba, kenan bai iya karanta ba, bai iya karatu ba, bai iya rubutu ba. Walal iman, haka kuma bai ma san imani. Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran, sai muka ɗauki wannan Qur'ani muka sanya muka shi cikin zuciya dan ya kasance maka haske. Annabi, kai kana shiryar da mutum akan tafarki wanda yake na gaskiya, tunda mun baka alqur'ani. Da Allah ya ce ma ana biqari, ni ban iya karatu ba.
Ya ƙara Jibril ya ƙara kama annabi ya matse shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi bai iya karatu. Jibril sai ya ce ma annabi iqra bismi rabbikal ladzi khalaqa khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akram iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. Allah ya ce ya sanar da mutum abin da shi bai sani. Maza Allah wannan ita ce aya ta farko da aka sauko a Alƙur'ani a Makka. Maza Allah ya koma wurin Khadija yana ce mata zammiluni da siruni, riheni da dara, riheni da bargo. Yake cewa inni khashitu ala nafsi, ni wallahi Aisha na ji tsoro, abinda na gani da abinda ya mini magana na firgita sosai. Tace kalla la yukhzika Allah, Allah baya tozartar da kai annabi. Naka la tasil rahim, kana sadar da zumunci, kana taimakon mutane, abinda yake hannunka baka jin haushi ka bada shi ga wani wanda ba kai ba. Ta yaya mutum irin wannan Allah zai walakantar da shi? Ana na ana na wannan abu ya huce. Daga baya Allah ya sabko ma annabi ya ayyuhal muddathir, kai wanda yake lulluɓe, kum fa'anzir, tashi kai wa'azi, wa rabbaka fakabbir, ubangijinka ka girmama shi, wa thiyabaka fatahhir, rigarka ka tsarkake ta, war rujuza fahjur, bokaye da yan tsibbu ka bar su, wala tamnun tastaksir, kai kasance rayuwarka kai mai son tara dukiya ne kawai, kai rayuwa takaitatta wadda za ake tunanin lahira, wadda rayuwar da musulmai yanzu suka sa gaba. Ga mutum yana da kare yahi a kilga, yahi shekarun shi, yana da gidaje sun yi shekarun shi, kuma siya yake ta yi akan abin da zai bari. Wala sadaka wala sallah, bai ba da sadaka ba, bai taimaki mutane ba, bai gina lahirar shi ba. Wabtaghi fi ma ataka Allah dar al-akhirah, abinda Allah ya baka ka nemi lahira da shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, raban da Allah ya baka a duniya kaka yi wasa da shi, ka zo kana tara shi, ka tara ma wanda zaka bar ma shi, baraka ka zai yi ba, bar ma mantawa zai da. Ubangiji Allah madaukin sarki ce manzo Allah kakka irin wannan rayuwa. Tamanni shine yawan guri na tarawa. Wani ya hini da kare 10 sai na kamo shi, wani ya hini da kaza sai na kamo shi. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'din. Kubar guri dan kaga wanga Allah ya mishi kace kai ma sai ka zama kamar shi. Allah ya ce lirrijali nasibun mimma iktasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana aliman hakima. Allah ya san da kowa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani yake so mishi. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa annabi yayin shekara 10 a cikin Makka, ayoyi da yawa suka sauko. Ya bar Makka ya tafi Madina, ayoyi da yawa suka sauko. Manzo Allah ya tafi Madina yayi masallaci, ya tara sahabbai, ya karantar da su da wannan Qur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ata masjidi haza li yu'allima alkhair aw li yata'allam, duk wanda yazo wannan masallaci na dan ya san alheri, ma'ana alquran, ko kuma ya koya, fa huwa ka mujahid fi sabilillah, yana daidai da wanda yake yaki fi sabilillah. Annabi yake cewa mashtama'a qaumun, wasu mutane ba su taba haɗuwa ba, fi baitin min buyutillah, wani gida daga cikin gidan Allah, masallaci, yatluna kitaballah, suna karanta littafin Allah, Wa yatadarasunahu fima bainahum, kuma suna darasi tsakaninsu. Illa nazalat alaihim sakina, sai Allah ya sauko musu nutsuwa, mala'iku za su sauko. Wa haffathumul mala'ika, mala'iku su kewaye su. Wa zakarahumullahu fi man inda, sannan kuma Allah ya riƙa ambatansu a can sama. Suwane da suwane da suwane suna nan masallaci suna karatun Qur'ani, Allah zai riƙa ambatanka. A fadawa zai ambace ka, zama bakin shagowa zai ambace ka, ko kallo ka isa mutane. To hatta annabi Allah yana sauko mishi Qur'ani, shi da kanshi ya ce khairukum, wanda ya hiku, man ta'allama alquran, wanda ya koyi alqur'ani, wa 'allamahu, kuma ya koya shi. Mu musulmai yanzu yawa daga cikin mu ba ma cikin wa'anda muke nema mu koye shi. Wallahi wannan gunguni-gungunin da ake yi na addini, wallahi ba ya fidda mutum lahira. Allah sak sai ka tsaya ka ba da lokacinka ga addini sak. Wallahi mutane gunguni-gungunin su ya yawa a cikin addini. Sai mutum kaga ya ɗauki Kur'ani yana karanta, ka wani abin kirki ne yake yi, shi kuma Kur'anin ma bai iya ba, sam bai iya shi. In zai buɗe bakin shekaranta, wallahi bai koye shi. Kuma in ka tambaye shi wadda sura wa koya maka ita, sai ya shiga kama kama baki ne ke ta da haka nan kawai. Larabawa sun yi kowa sanin baki, masu ilimi sahabbai, aya ba su ƙara ma kan sura annabi suke ɗaukar. Abdullahi bin Mas'ud shayi ya amshi sura fiye da 70 daga bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai kama Kur'ani ba duka wurin annabi, amma ta ya amshi sura 70 daga annabi, bakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Umar bin Khattab ya taɓa jin wani yana karanta wata aya, shi Umar ba haka bai santa. Umar miya mishi kama shi yayi makure shi ya ce mutai wurin annabi. Yace ba haka ba annabi ya koya mai. Ba haka ba annabi ya koya mai. Ya karanta Umar, manzo Allah ya ce haka za unzilat. Shi ma Umar ya karanta ya ce haka za unzilat. Alquran nazala bi lughati Quraish. Ya sauko ne da harshen Qurayshawa. Wani bawan Allah ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ga wata mace ta zo, ta ce ji'tu li ahaba laka nafsi, na zo in baka kaina ne annabi, ka arme ni. Fa nazara ilaiha fa sa'ada nazara summa ta'ta ra'sahu. Manzo Allah sai ya kalle wannan mace, ya kalle ta da kyau, sannan manzo Allah sai sunkuye kanshi. Akwai wani bawan Allah yana zamne, sai ce ya Rasulullah, in dai baka santa fa zawwajniha, ka arma min ita ma. Maza Allah ya ce ka tai ka kawo wani abu. Yadda ya diba bai samo komi ba, komi. Maza Allah ce har zobe na ƙarhe, ya ce hatta ƙarhe zoben ƙarhe ba da shi, kuma ni ina son ta armanta zani. Shikenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ya ce ma wannan mutuma, to mi ka hardace na alqur'ani, mi gare ka a cikin kai na alqur'ani? Yace yana da suratul baqara, yana da Ali Imran, yana da nisa. Maza Allah ce kawaya mata, shikenan ta zama matarka. Wannan falalan masu alqur'ani kenan. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai, cikin dare ya tashi yana karanta suratul baqara, yana da doki a ɗarme, sannan kuma akwai ɗanshi a kusan dokin, ɗanshi yana kusan dokin. Duk in ya karanta Qur'ani yana karanta Bakara, sai doki ya zabura kaman ya kawo ma ɗan hari ya buge shi. In ya ƙara doki ya ƙara zabura, in ya rage doki ya rage. Sannan daga sama sai ki ga kaman gidan shi dai daga sama bayan da ya saba ganin shi. Kai, ya ce wannan abin sai na te na gaya ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya je wurin annabi. Shikenan manzo Allah sai ya ce mishi lalle suratul baqara ce kake karanta.
Ita wannan sura in ana karanta ta, mala'iku suke saukowa cikin gida. Annabi ya ce mishi, da ka ci gaba kana karatu, da mala'iku za su cika gidanka da sahe sai ka gane su ma. Wannan albarkar Qur'ani ce, wanda a wannan zamani yawa daga cikinmu ba su karanta shi, yawa daga cikinmu ba su neman gyara kurakuran da suke da shi a cikin Alkur'ani, yawa daga cikinmu ba su da lokacin shi. Alaman mutum yana sa Allah ya ƙi rabuwa da Alkur'ani. Duk inda malami yake na Alkur'ani, ka taka ka je duk in ko bayan duniya yake ka iske shi. Abdullahi bin Mas'ud ta yi, wallahi ni na san babu wanda ya hini iya Qur'ani a cikin sahabbai, walastu bi afdalihim, amma ba ni na hisu ba. Yace da ya san wani wanda ya hishi karatun Qur'ani, ya ce da yayi guziri ko da bayan ina yake, ya ce da sai ya iske shi. Ƴan uwa musulmi, ku diba ku gani yanda Allah ya ba mu rayuwa mai kyau, yanda ya ba mu inganci, ya ba mu lafiya, ya ba mu abin da lahiya za ta ci, da iyalanmu da gidajenmu. Amma eske mun yi ma kanmu adalci? Eske kai kayi ma kanka adalci? Kana da malami na Alƙur'ani? Yanzu misali wanga bai da wani malami inda yake zake koyon Qur'ani, kuma yana so ya ma addini hidima, yayi kiran sallah, yayi menene, a riƙa ganin shi, wata rana ma ya limanci. Ko ba haka ba ne? Wata rana ma ya limanci. Shi ya huce karatu, sai aka bar karatu ga yara 'yan ƙanana. Yaron ƙarami daga ya ɗan balaga an mai shago shikenan. Wallahi tallahi wannan bai gyara mutane. Allah wajibi ne ga dukkan musulmi, duk inda an da kai kana da makaranta inda zaka zo ana karantar da kai karatun Qur'ani, babu wanda zai kare shi. In kayi karatun shi da tajwidin shi, akwai hukumce-hukumce nashi, ayoyin da suka sabko, akwai me yasa suka zo, akwai sira, akwai fiqhu, akwai tauhidi, akwai menene. Qur'ani duk bodiskin da malamai suke yi cikin shi ne ake. Babu wanda ya gama shi a cikin duniyar nan, kowa sai ya baro wani abu bai san shi ba cikin shi. To amma yanzu mutanen yanzu babu ruwansu, wallahi babu ruwansu. Alama akan cewa alheri ya rage cikin mutane, baya baya da suke da littafin Allah. Wa qala ar-rasul ya rab inna qaumi ittakhazu hadha al-qur'an maza mahjuran. Annabi ya ce ya Allah, mutane fa sun nisanci wannan littafin nan. Ibn Taymiyyah ya ce menene nisanta Qur'ani? Ka aje shi gida, gashi na ana ganin shi baka karanta shi. Ka shiga cikin wanda suka ma Qur'ani menene? Hijira. Menene hijira? Baka zuwa wurin da ake karatun Alqur'ani, baka hardace ba. Masalul lazi laysa fi baitihi fi jawfihi shay, wanda ba hardace komi ba cikin Alqur'ani, manzo Allah ce kal baitil kharab, kamar rusasshen gida ne, shara ce zuciyar shi kawai. Duniya ta ɗauke mana hankali. Makarantar Alkur'ani ba mu taimaka musu. Masu karantar da Alkur'anin ma babu ruwanmu da su. In ka ga wani tsofan moto karkas, wallahi in ka kalle shi kan ma ka tambaya malamin Alkur'ani. In ka ga wanda yake tahiya motan shi ya lalace, essence ya ƙare, yana waiwaye waiwaye, kan ma ka tambaya Qur'ani ne ke, addini ne ke karanta. In ka ga wani an bashi wata mahaukaciyar kanwa, ustaz ne na Alkur'ani, baya da kuɗi. Mutanen da Allah ya ɗaukaka da annabi suka ɗaukaka, amma yanzu a cikin mutane su ne ƙasƙantattu, saboda mu ba mai da Ƙur'ani wani abu ba. Wallahi yaron da zai taya ya zama wani minista, ko ya zama wata tsiya, wani juju, ko ya zama wani police, ko ya zama wani soji, Na rantse an yi ganin kimar shi akan malamin Alkur'ani. Su kuma wa'annan mutane babu kamar su a cikin duniya. Wane ne wanda yake gwagwarmaya da ɗan shi akan Alkur'ani? Wagga lakwal kinga ta shirme ta hayaniya, wallahi ta yi kima da daraja a gwamnati da mutane uwayen yara akan Alkur'ani mai girma. Satin ga wani sati aka wuce na yara 'yan mata wanda suka hardace Qur'ani, gayyata aka suwa suka zo, uwayensu ma ba su zo ba. Su uwaye sun mai da makaranta mina ne wurin ajiyar yara. Ya haifi yara, ya yi mace huɗu, yara sun cika mai gida, ya za a ɗan rage su ya tai kasuwa, in ba su dawo sai ya ɗauka ya ce a rubuta su. Ba wai neman fa'idan. Idan ka tarbiyyantar da yaro ya hardace Alkur'ani, gobe kiyama ɗan nan naka za a ce ya ta shiga aljanna, sai ma Allah gardama ya ce sai an gwada mai uwayen shi, a nemo mushi uwayen shi duk inda suke. Albarkacin Qur'ani nan da yayi za a nemo mushi uwayen shi. Allah ya sa ma uwayen shi hula ta zinariya, a ce ya kama hannun uwayen shi yayi mi ya taya aljanna da su. Minister an ce mishi haka nan, kai ko shugaban ƙasa Allah, wa'annan su ne mutane wanda Allah zai tambaya, sarakai, shugabannin ƙasa, masu kuɗi, ka gan su wannan, wallahi gobe kiyama ko sahun su ka kabi, dan da ka shiga hanyar su sai ka yi retar. Za a ɗauko shugaban ƙasa a yi ta mishi tambaya akan talakawa, za a ɗauko sarki a yi ta ɗora mishi tambaya, za a ɗauko mai kuɗi a yi ta lissafa in canjin da ya bari. Sai a kowa ya shiga aljanna, sannan su wannan mutanen da ƙarshe a sasa aljanna, ko da 'yan aljanna ne, a ce ta ina kuka samo shi, ta ina kuka abu. Amma mai Alkur'ani za a tada shi a ce ikra, karanta, wartaqi, hau mai karatu, daga darajarka tana sama. Sai a ce matsayinka a laran lahira gwalgwadon ayar da ka tsaya ka hardace. Dole mutane su kwaɗaita akan hardace surori. In ka hardace duka manzila can kana tare wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadl min Allah wa kafa billahi alima. To wa'annan mutane uku gobe lahira an ka hau sahunsu, to ka shiga cikin ƴan reta malam, sai da kai haka. Ko suna aikata alheri, Allah sai ya musu tambaya, waqifuhum innahum mas'ulun. Akwai amanar da aka ba su a nan duniya, sai an bata musu lokaci akan. To ga hanya ta tsira shine Qur'ani. Akwai wani mutum daga cikin qurra yana yawan karatun annabi, karatun Qur'ani. Yayi mafarkin annabi ya mishi karatu cikin baki. Tun daga wannan lokaci ya bar siyan turare. Daga ya buɗe bakin shi sai ya cika wurin da kamshi. Aka ce mishi in za ka yi karatu ne kake sa turare? Ya ce a'a, ya ce mafarkin annabi yayi. Yawan karatun Qur'ani yana sa kai mafarkin annabi, ya gyara maka zuciya. Inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina allazina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran maza kabira wa anna allazina la yu'minuna bil akhirah a'tadna lahum azaban alima. Kitabun anzalnahu mubarakun musaddiqul ladzi bayna yadayhi ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Malam bakka da malami mai koya maka alkur'ani, kai mai sallah bakka da malami, baka da ustaz, kuma a garin ga Agadas babu inda kake zuwa koya alkur'ani, kuma kana so gobe kiyama Allah saka cikin sahun masu tsira. Ka sake hanyar tsira malam, ka sake ta. Sai zaman titi, zaman ɓata lokaci, zaman asara, asarar lokaci.
Ɗan adam yana cutar kanshi, yana zaluntar kanshi da barin abin da Allah ya sa shi ya kama abin da yake Allah zai mishi. Arziki Allah ne zai maka, abinci Allah ne zai baka, sutura Allah ne zai maka, amma neman aljanna kai ne zaka nema, ba Allah zai ɗauke ta bai baka ita haka. Allah ya mana garantin abincinmu, ma uridu minhum maza min rizqin wa ma uridu maza an yut'imun, inna Allaha wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. An maka garantin rayuwa, amma sai kake nema ma kanka abin da yake an maka garantin shi, sai ka je ka bar abin da kai ne zaka nema ma kanka. Billahi laz wanda yayi alqur'ani, ranar tashin kiyama ana tashi kowa zai watse, kowa zai watse. Wanda yake da alqur'ani yayi mu'amala da shi a nan duniya, Qur'ani zai zo wurin shi ya ce kowa abokin shi ya bi abokin shi, ni kai ne nawa, kai ne nawa. Qur'ani zai cece ka. To amma ina kakkai karatun inda ake yi ma ka iske ana yi, ka zo ka zamna. Inna lillahi mala'ika yaltimisuna ahla zikir. Allah yana da mala'iku da kansu wanda suke nema ina ne ake karatun Qur'ani. In suka ga wasu ce halummu ila hajatikum, ku zo ga abin da kuke nema. Ta yaya Allah ya fifita ya fifi ɗan adam ya hi mala'ika. Ɗan adam darajar shi ta hi mala'ika. Ta yaya? Bil ilm. Allah ya fifita ɗan adam da mi? Mu muke karatu, mala'iku su saurare mu, su ba su iya karantawa. Mu karanta su ji su ƙaru da mu, amma su ba su karantawa. Da ka
في حديث عائشة: الذي يقرأ القرآن هو ماهر به.
Hazawa. Ɗan adam shi yake karantawa, mala'iku su saurara. Shi Allah ce fa iza quri alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Law anzalna hadha alquran ala jabal ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas la'allahum maza yatafakkarun. Lakin masu tunanin kaɗan ne. Nawa tsaron shago, kallon balo, wallahi gobe kiyama dukkan wannan lokutan da muke batawa, na rantsi da Allah, zamanka da kai ka ba da 40 ka tai kallon balo, Allah bai turo ka ba ka tai ka kalli balo, kai ga ka jahili baka hardace Qur'ani ba, ka tai kana kallon balo, wallahi Allah sai ya tambaye ka. In baka ɗauki wani kaso na Alqur'ani ba da yawa, wallahi kai ci ne ba libere, har yanzu Allah bai baka inci ba. Masu inci su ne wanda suka karanci Qur'ani. Manzo Allah yake cewa la tazula qadama abdin inda rabbi hatta yus'al an arba. Gobe kiyama sarki wane ne, kowa da kowa baya hucewa sai an mishi tambaya akan abu huɗu. Wa an umrihi fima afna, hurhura da ta huto ya hudo maka ita. Ha, wani tun da aka haife shi yana bakin kasuwa har sai da ya fara hurhura, ko ba haka ba ne? To wannan furfurar sai Allah ya tambaye ka. Ba su hurhura su yi haƙuri ba da su nike ba. Wannan furfurar da ta huto sai Allah ya tambaye ka wurin mi ta huto. Shekarunka da yawa wannan da kai ka daɗe a duniya, mi kai ka yi shekara 60 70 baka da izihi 10 mai kyau a cikin kanka. To kai yanzu har ka riƙa tunanin wani abu ma, kai ba abin zargi ne ba, kai ba ɗan kaso ba ne ba, za ka ji hankalinka yana kwance. Izihi 10 ma baka da, 5 ma mai kyau baka da shi, wani biyun ma bai da shi, shekaru sun hidari. Aya aya ma kake ɗauka a rayuwarka, aya aya guda guda ma kake ɗauka, ya kan ƙare. ‘Yan uwa musulmi, ma kan mu tunani mu gani, ni nazari mu gani. Roma neman duniya, sai ka tai France karatu, ka tai ina ne karatu, ka tai daji hidimar duniya.
Amma littafin Allah baka da hizib guda mai kyau. To kai cikin masoyan Allah kake ko masoyan duniya kake? Sai ka tambaye kanka. Za a tambaye ka shekarunka. Za a tambaye ka shekarunka, ya kai mi kai da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairun nas man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mutumin da yayi alheri shine wanda yayi shekaru masu yawa, aikin shi kuma yayi kyau. Daga cikin ayyuka masu kyau ya hardace Alqur'ani mai girma. Sharrun nas, mutumin da yayi kowa sharri, wanda yayi shekaru da yawa, wa sa'a amalu, aikin shi kuma mai muni ne, bai karatu ba, bai komi ba. Falasa ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Sai da mutuwa ta zo. Kana ta neman duniya. Wanda ya bi Qur'ani, Allah zai bashi duniya kuma ya bashi lahira. Samun duniya ba dole ba ne ba sai ka tara dukiya. Nutsuwa da kwanciyar hankali ma kadai ya ishe ka. Aka ce maka masu dukiya kwanciyar hankali gare su? Aka ce maka masu dukiya nutsuwa gare su? Aka ce maka more ma rayuwa suke yi? Wallahi wani in zai buɗe maka zuciyar shi sai ka kyamaci dukiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana wata mace tana da ciki, sai ta yi addu'a da ta ga wani mutum da dukiya da yawa, sai ta ce, ya Allah, Allah ka sa ɗana in na haife shi ya zama kamar wancan mai dukiyar. Ɗan yana cikin ciki ya ce Allah kiyaye. Billahi ya ce Allah kiyaye. Da ta yi gaba sai ta ga wani bawan Allah, ta ce Allah ina roƙonka in ɗana na haife shi kai ya zama kamar wancan. Sai ce ba amin ba, Allah sa in zama kamar shi. Maza Allah ya ce mata wancan da kike gani rayuwar shi tana birge ki, yana daga cikin mutumin da Allah ya tsana a duniya cikin bayan shi. Wanga da kika rena shine wanda Allah Ubangiji yake so. Mu kuma menene? Hasken duniya muke so. Kaga kai ba kai karatu ba, a baka ɗauki ɗan makwabta ba yayi karatu dai, ko ba haka ba ne? Kai wani yaran shi a makaranta ma bai iya biyan su, kuma wallahi akwai su masu shaguna da yawa ba su iya biyan kuɗin makaranta, an suka zo sai an yi haɗa da su. Ba gori ba ne, nan kusa abin da yake kan. Wallahi wani yana iya zuba ma yaran shi kuɗin shekara 10, bai iya, bai iya. Amma da zarar ya ga wata fitattar budurwa ta zo, karkarwa yake. Wanda ya kawo mishi albishir ma sai ya ce shika 10 ce wannan kashin goro. Mun mai da rayuwar mu wasa, mun mai da rayuwar mu shirme, mun ɗauki tafarki na Yahudawa, mun ɗauki tafarki na Nasaru. Ga alheri Allah ya kawo mana, amma na alherin da yawa ba su amfanuwa da shi. To mi za mu ce ma Allah? In aka tada mu, mi za mu ce ma Allah? Shi yasa sai ka ga mutum 100 ya mutu a wanga zamani, 100, 100. Wallahi da kyal ka samu wanda zaka je na yana kalmar shahada zai rasu. Duka ma cuwa-cuwa ta yi wa cikin. Da kyal a samu biyu ko uku wanda zaka ji mutum ya ce la. Su kuma mutanen da ba wuya ne ka ji mutum ya yi shahada ya ce la ilaha illallah kuma ya rasu. Ko mutum yana sujada ya faɗi, ko ya yi ruku'i ya faɗi. Na yanzu ha sai dai na bakin shago mala'ika ya soke shi, ko ya ta yi dushi daga fitsari ya faɗi, ko ya kwanta daga shi da matar shi da safe kawai babu shi. Irin mutuwa na bayan Allah mai tsada a cikin mutane ta yi wahala, sai mutuwa wadda ba a shirya ba, saboda addinin ne muna mishi riƙon wasa. Abubuwan da suke ɗauke da addinin ana wasa da su. ‘Yan uwa musulmi, wallahi mu koma ga littafin Allah. Sai mu muka mai da Qur'ani, wai in aka maka mutuwa ka kiddo kuɗi ka ba malamai a sauke. Wannan abin da ake yi haramun ne, kuɗin da ka ba da haramun ne, wanda ya karɓa haramun ne.
Taron da kuka yi haramun ne, saboda mi? Ba a samu ba mutumin kirki a duniya kaf wanda in aka yi rasuwa ya tara mutane ce a sauke ma dan uwan shi Qur'ani, babu shi. In ka isa ka kawo. Shine muke ce ma bid'a ma anzalallahu biha min sultan. Malamai ne yan cuwa-cuwa suke sun su lura ku ba ruwanku da Qur'ani, suka fuddo shi suna muku cuwa-cuwa. Jika 70, jika 40. Kana da wasu kayan ka ka tai command, kana so su zo kayo ta fraud kinka da wani waye, sai ka tara malamai su sabke maka Qur'ani ayi yanka wasaka wasaka. Wannan mutane sun bar tafarki na gaske, sun sai an ɗora su bisa tafarki mai muni. Wa ya ce ka karanta ma mamaci Qur'ani? Mamaci in ya mutu abin da yake iske shi addu'a, babu kama addu'a. Allahumma ighfirhu, Allahumma arhamhu. Wannan ba malamin da zai ce addu'a ba ta iske. Addu'a ma ta yi karatun Alkur'ani ga mamaci, ta yi amfani. Addu'a ta yi amfani ga mamaci akan karanta mishi Qur'ani. Shi yasa Annabi iza adkhala al-mayyit fi qabr waqa fa ala qabrihi. Maza Allah in mutun ya riga ya rasu sai ya tsaye ga kabarin shi yana addu'a, addu'a, Allahumma ighfirhu, Allahumma arham. Sai kuma abin da za a iske mamaci menene? Inda yana duniya yayi alheri, ya taimaki mutane, yayi abubuwa da yawa, yayi makarantayya barkatai ga suna. To duk abin da ake a wannan wurin yana mi? Yana iske shi. Amma babu inda aka ce bakka da alaka da ni, ni ba kai ka ahe ni ba, kai ba ni na ahe ka ba, ba dan uwana ba, ka zo ka karanta Qur'ani. Ayi karatun Qur'ani ibada ce, wanda ya karanta shi ake ba lada. Kaga sun yi karatun su, su dai daman ba su lada, saboda ba dan Allah ba suke. Mi suke yi? Kuɗi ne suke so. Shi yasa wani ba Allah yana jin shi wangakin shi ya huce da lokaci ya ƙure da na dan ba da tarihin shi, wanda ya suka yi sabka aka ba su jikka biyu ya yi rigima ya ce bai raba. Kaga abin an mai da Qur'ani ne kasuwanci. Ole an sabko shi da ya zama mana shari'a, sai suka mai da shi ne abin neman kuɗi. Wannan su ne mugayen malamai. Innal ladzina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika la khalaqa lahum fil akhirah wa la yukallimuhumullah wa la yanzuru ilayhim yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Allah yake cewa su ne kuma ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wama kanu muhtadin wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum litahsabuhu min alkitab wama huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillah wama huwa min indillah. Kidi inda Allah yake raddi. Wa yaquluna ala Allahi kaziba, ala Allahi alkaziba hum ya'lamun. Sun san ƙarya ce, Allah bai sa. To yanzu mutane kawai sun ne da Qur'ani, in an yi mutuwa a fuddo a karanta, a karanta wani da la'ilu, a yi wane ne ya an mishi matsayi ya zama shugaba, ko har hatta ka yi gida ka kawo malamai su sabke Qur'ani bid'a ce, babu shi. Duk ko malamin sunna kaga ya zo a wai ka yi gida a sabke muku, wallahi shi ma ya zama dan bid'a. Ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin sahabbai suka yi shi. Wani sai ya ce a ba ku san Qur'ani ne. A'a, Qur'ani muna son shi, kuma Allah shi ya faɗi ga yanda za a yi mu'amala da shi. Manzo Allah kuma a aikace yayi mu'amala da shi. Shi yasa Annabi ya ce khuzu anni manasikakum, ku koyi addinin ku a gare ni. Wannan shine, ba a yi shi ba don neman kuɗi. Mutanen da ko kuɗi ka ba su akan karatun Qur'ani ba su amsa. Duk aiki ma na addini ba su amsa kuɗi. Ta suke aikin wane ne? Aikin Allah ne. Yanzu ne mutane suka lalace, har a koro yaro daga makaranta ba, ko ba haka bane? Ana neman kuɗi yanzu, amma da ba haka bane. To wannan shi ma duka yana daga cikin ɓata hanyar Alƙur'ani mai girma. Saboda haka wajibi ne dukkan musulmi yayi nazari, ka tai gida ka tuna Kana cikin masu neman ilimin littafin Allah ko ɗan fada ne ɗan yawace yawace? Me aka yi, me aka zo? Wallahi to in dai kai ɗan yawace yawace ne, ba ka zuwa karatun Qur'ani, to wallahi akwai matsala tsakaninka da Allah gobe kiyama. Labudda insan ya taya nemi ilimin Alqur'ani. Dole ne, dole ne. Ko alif alif ake koya maka, alhamdulillahi rabbil alamin ya isa. Gobe ka zo a gaya maka arrahmanir rahim ya isa. Bakara, ɗan adam a shekara shekara tana da kwana 360. In ana maka aya guda guda, aya guda guda, guda guda kullum, to shekara guda ka hardace suratul Bakara izhi 5, wadda Annabi ya ce duk wanda ya hardace ta yayi aiki da ita, gobe kiyama Allah zai mishi gilgije, inuwa, inuwa za a maka. Ranar da rana za a kawo ta gurin kan mutane tana tafasa ƙwallowa, kai banda kai. Amma ka baro alheri mai yawa wannan, ka shiga wani kale-kale nazari, wani kallon salula, ba a karatu. Sai mutane suka rudu. Akwai wanda yake gani shi daga ya tafi Makka ya gama komi da komi. Yau ga Makka ta zamani, Makka jahilai, tun bai san komi ba. A tattara jahilai a biya musu Makka su ta yan tsubu su ta wannan duk ba haka ba. Allah ce mutum ko sallah bai iya ba ya taimaka, wani kalmar shahada da kyau ma, wani labbaika ma bai iya kuma ya taimaka. Wannan wata irin hayaniya ce wannan. Wannan abubuwa ni ka rasa ma mi zaka fassara su. Wallahi tallahi, wanda baya da kuɗi Allah bai ɗora mishi zuwa Makka ba. Kai dan kana da kuɗi sai ka cewa mutum to shirya bana ha gabas zaka, gabas gabas sa. Shi gabas kin nan mutumin ne yana gidan haya, ɗiyan shi bai biya kuɗin lakwalkinsu ba, bai biya kuɗin makaranta, kai la'alla ma bashi a kan shi, ka tilasta mishi dole sai ya taimaka. Wani biyu mawadata suna haka kawai da a ce ai wane kai shi Makka, sunan sai ƙara hutawa. Ko ba haka ba ne? To ya kamata mutane su rinka kyautata aikinsu. Ku yi aiki wanda za ku samu alheri gobe lahira, alheri gobe lahira. In babu wannan alheri, babu karatu, ba a kula da ilimi, babu romu da shi, addinin namu bayi bayi. Shi yasa wallahi Qur'ani alheri ne, tsira ce duniya ga lahira. Wanda ya yi shi kuma ya aiki da shi, to ya yi kowa a duniya. Sahabbai, in mutum ya mutu, in an yi mutuwa, maza Allah tambaya yake, wane ne ya hardace Qur'ani a cikinsu? In za a sa su shahidai, sai a ce ku sa wanda ya yi yawan Qur'ani, ku sa shi gaba. Kuma a limanci, wanga ya hardace rabi, wanga ya hardace kamil, wanga ya hardace, sai manzo Allah ya ce ya ummun nasu aqra'uhum maza likitabillah. Wanda ya yi shugabanci, hatta shugaban ƙasa, in son samu ne mai har da Alkur'ani ya kamata, wanda ya san hukumce hukumce. Ta amma muna Nijar ga muna har Kiristoci ma suke jagorancin addini, suke jagorancin lakwal. A wannan duk error ce. Haka addini za a yi ta mai da shi baya ba. Musulmai, ku ne za ku kama addinin ku, ku ɗaukaka shi. Addini shi yana so ku ɗan takulo shi, shi sai yi sama da ku. Amma an kuka kwanta, shi ma sai ya kwanta a ƙyale. Ana cewa hatta yanzu ƙasashe namu na Nijar wannan da lakwalolinmu, aka ce za a sa tarbiyya ta musulunci a ciki, bayan sun yi shekara da yawa tarbiyyar Fir'auna ce ake ta yi, sun ga ba ci gaba, yanzu ana so a sa ta musulunci. To a yanzu kuma akwai wa'anda su ba sa so a yi haka nan, ba sa so. Wasu musulmai ne, wasu ba musulmai ba ne. Musuluncin nan ha aiki yake so. Sahabbai aiki suka yi, ko ba haka ba ne? Aiki suka yi da kyau. Akwai wanda ya rasa uwar shi, ya rasa uban shi, ya rasa dukiyar shi, ya rasa ran shi. Akwai sahabin da ya fita jihadi ba bai dawo ba, namun daji suka cinye shi. Kai kuma kana nan ba naman da ya cinye ka, ka cinye lokutan ka kawai a banza. O ka yi jiki mai kyau, amma gashi nan za ka tai ƙasa, ka yi ƙiba, ka yi maski, Tsutsa ta cinye ka a banza a wuri, ba fa'ida. Akwai mutanen da in suka mutu wallahi ƙasa ba ta cin su. Daga cikinsu aka ce ladan wanda ya shekara 12 yana kiran sallah baya amsa kuɗi tsakanin shi da Allah. Manzo Allah ya ce wannan mutumin in ya mutu ƙasa ba ta cin shi. Ba ka zuwa ka zama ladan dan ƙasa ka ta ci jikinka. Gaya mini wanda aka ce ya tara duniya ƙasa, su ne mun babu aula ƙasa ta cinye su. Barantana zamanin ga yaki halal yaki maza, yaki halal yaki halal. Kalla ka samu maza Allah yake cewa ya fi alal nasi zaman, wani zamani zai zo ma mutane da kyal ka samu wanda mutane, ya fi alal nasi zaman zai zo ma mutane a wurin dukiya, mutane la yubalul mar'i bima akhadha, mutum babu ruwan shi ta ina ya samu dukiya, a halalun am haram, halal ce ko haram. Wannan zamani muna cikin shi kuma mu cikin shi, babu ruwanka kai dai a samu. Kuma ya ka zo cikin masallaci kai kane ka ne ka riƙa nuna kai ne ma Abubakar Siddiq, kaman ba a san ka ba. Ba haka nan. Amma in kana Qur'ani, kana zuwa wurin makaranta, ana addu'a tare da kai, Allah sai shirye ka, ka zamanto mutum na ƙwarai wanda binke nisanta ɓanna, wanda babu ruwanka da hatta zaka gani wai a zamanin ga wanda ma su bu san komai ba cikin addini, kuma su za su shiga gaban su jagoranci addini. Duk abin ma wallahi yana taɓa ƙwalluwa. Kai da kai karatu ka san hukunce hukuncen shari'a, wani zai zo ce maka aga abin da zaka ka san ku masu Qur'ani sun zama shara. Kuma me yake kawo musu haka? Kwaɗai. A ba su, a ba su kwaɗai. Malamin yana da kwaɗai, yana kwaɗan abun mai kuɗi, yana kwaɗan abun sarki, yana kwaɗan abun shugabanni ko wani matsayi, to ka ƙasƙanta shikenan. A wurin Allah ma haushi kake ba shi, saboda abun duniya ne kake ka karanta ne dan a baka, ba Allah ba ne kake ba. Magabata ba su yarda akan karatun Qur'ani su amsi dala. Imam Ahmad ibn Hanbal lokacin da aka kama shi, aka ba shi wahala, aka nema a kashe shi, Allah ya kuɓutar da shi. Allah ya kashe wancan sarkin. Sarki na baya da ya zo, da aka fiddo Imam Ahmad gidan kaso, aka ɗauko dukiya mai yawa aka ba Ahmad bin Hanbal, ya ce ma ɗiyan shi kan wanda ya ci ta. Ya ce ma sarki, ka tai ka kai ta inda za ka kai ta, ba dai gidan Ahmad bin Hanbal. Magabata haka suke na da, malamai na da, ba ka ɗauko wata guntuwar sadaka ka ba su, ko kallo baka ishe su. Ko ba haka ba ne? Muha a malamai za ga a suna faɗa saboda waina. Ko ba haka ba ne? Wannan yana rafka wannan, wannan yana rafka wannan. Ko ba haka ba ne? Yanzu an ga duka suna cikin masu malaman Allah. Wallahi ba cikin malaman Allah. Ba cikin malaman Allah. Ana son mutum da ikhlasi, ka yi abu don Allah, ka jimre, ka samu daraja gobe kiyama wurin Allah madaukin sarki. Amma addininka kana saida shi, guzurinka kana ɓata shi, wani ma guzurin ma bai yi shi ba. Wannan zaka je lahira baka da komi. Shi yasa Allah yake cewa wa qadimna ila ma amilu maza min amal faj'alnahu haba'an manthura. Wasu za su je lahira a zatansu su sun yi alheri, sai sun je Allah ya gwada musu aikin sai haka sha ba ku da komi. Wanda suke yi dan riya ko dan a ba su. Maza Allah sai ce ku tai gurin wanda kuke gwada ma aikin ku, ku tai ku gani sun biya ku ko sun biya ku. Ba ka samun komi. Wanda Allah bai bashi lada ba lahira, wa zai wa isa baka lada? Kai asara. To wannan shine shi aikin Allah za a yi shi ne ba tare da manufa ba ta samun duniya ko wata ɗaukaka ko wani kamar haka. Duka abin da zai taimaka maka alkur'anin nan shi zai sanar da kai wannan. A cikin shi akwai komi da komi, tsarin iyali, shari'a, zamantakewa, ibada, menene, babu abin da Allah bai sa ba cikin alkur'ani. Yace ma farratna fil kitabi min shay'in, babu wani abin da muka baro. Kawai abin da ake so ƴan uwa musulmi ku karanta. Kuma mu ga munan tabarkalla Agadas, wallahi in ina kyakkyawan zato ustazai na garin ga duk wanda ka tare ka ce mishi wane zan riƙa zuwa a dan ƙara na alkur'ani, bai ce maka a'a.
Wallahi bai ce maka a. Kenan yanzu gobe kiyama ku ne su malamai zai ce a mu Allah muna da wuri muna jiran su, su ne ba su zo ba, ba su zo ba. Sai a ce to me hana ka zuwa? Can ka nemi amsar. Ba ustazkin da zaka tare a garin ga ka ce kana son koyon Alkur'ani, wuraren ga alkhidma, ga wane ne wasu abokanka ne ma, ko ina ga sunan malamai wanda za su karanta da kai Alkur'ani. In sun maka karatun fassara nan, kaga nan ana tafsiri na wurin, na rantsi da Allah in ka zo mutum biyu ne suke sauraron tafsirin, mutum biyu. Wallahi yau shi ne ake shi na Laraba ko mutum biyu ne suke zuwa. In suka zo.